ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو 24 ga watan Rabi'il Awwal, shekara 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 20 daidai ga watan Oktoba shekara 2022. Idan ba a manta ba, karatun shekaran jiya a cikin wannan littafi na Usulun fi Tafsir na Sheikh Al'allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, in ba a manta ba mun gama muqaddima. Nan aka sanya abin da ya shafi maudu'ai na littafin. Suka ce wa yatalakhasu zalika fi ma ya'ti, ma'ana za a takaita abin da ya zo a cikin littafin a cikin abin da ya zo. Na farko, Alqur'anul Karim, Alqur'ani mai girma. Mata nazala alqur'anu ala annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mata nuzila alqur'an ala annabi sallallahu alaihi wasallam, wa man nazzalahu wa man nazala bihi alaihi min almala'ika. Za mu ji yaushe aka saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Qur'ani, kuma wane ne ke saukar masa daga cikin mala'iku. Na biyu, awwalu ma nazala min alquran, za mu ji farkon abin da ya saukar daga cikin alqur'ani. As-salisu, na uku, nuzulul qur'an ala naw'aini, sababi wa ibtida'i. Za mu ji saukan alqur'ani ya kasu kashi biyu, akwai wanda ke da sababi, akwai wanda bai da sababi, haka ne ke sauka. Ar-rabi'u, na huɗu, alqur'anu makki wa madani. Za mu ji alqur'ani akwai makki da kuma madani. Makki mun riga mun ji bayaninsa a cikin karatunmu na Arra'iya ta Ibn al-Hassar rahimahullahu ta'ala fi makki wal madani, ko na'am. Wa bayan al-hikmati min nuzulihi mufarriqan wa tartib al-Qur'an, da kuma hukuncin ko hikima na sauka alqur'ani a rarrabe, ma'ana naka saukar manzo Allah kenan, ɗauko wani abu in sababi ya zo a saukar da alqur'ani, a saukar haka. Wa tartibul Qur'an, da kuma jeran Qur'ani yadda aka jera shi tun daga Fatiha har zuwa Nas. Kitabatul Qur'an, za mu ji yadda ake rubuta Alqur'ani, shine abu na biyar. Wa hifzuhu, da kuma haddace shi fi ahadin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. As-sadisu, ya ce jam'ul Qur'an, hada Alqur'ani fi ahadi Abi Bakr wa Uthman radiyallahu anhuma. Ya aka hada Alqur'ani a zamanin Abubakar da kuma zamanin Uthman radiyallahu anhuma. Sai abu na gaba, at-tafsir, abin da Allah ya race da tafsiri kenan. Zamu ji ma'anar tafsir. Al-awwal, ma'anar tafsir, ma'anar tafsir lugatan wa istilahan, a lugar larabci da istilahi na malaman ulumul Qur'an. Wa bayan hukumihi wal gardu minhu, da bayanin hukuncin sa da kuma manufa akan yin tafsiri. Me yasa ake tafsiri? Saboda a sami kuɗi ko dan a sami ilmantarwa shine. Asani alwajibu ala almuslimi fi tafsir alquran, abin da ke wajibi akan musulmi wajen abin da shafi tafsir alqur'ani. As-salisu almarja fi tafsir ila ma ya'ti, ma'ana marja'i na tafsiri zai zo akan abin da zai zo. Alif.
Kalamullahi ta'ala bihaythu yufassiru alqur'anu bil qur'an, ma'ana shine maganan Allah madaukin sarki tana da fassara alqur'ani da alqur'ani. A ce wannan aya idan kana son cikakken tafsirin ta ka ɗauki aya kaza, kaga wannan an fassara qur'ani da qur'ani. Ba sunnati rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li'annahu muballighan anillahi ta'ala, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shike isar da sako daga Allah madaukakin sarki. Wa huwa a'lamu an-nas bi muradillah ta'ala, kuma shine wanda yafi kowa sanin me Allah yake nufi a cikin alqur'ani, me yake nufi da kaza, me yake nufi da kaza. Saboda haka shi yasa dole a ɗauki maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayi fassara alqur'ani da shi. Amma a nan kaga dan Kala Kato zai fita daga cikin wannan qabiya ko, saboda shi baya ɗaukar maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi da ɗauki maganar malamin sa da maganar wanda ya ga dama. Lugar larabci ma zai ɗauka ya fasara alqur'ani da shi, amma banda maganar manzo Allah. Kaga ai ba batan da ya wuce wannan. Fi kitabillahi, ma'ana shi yafi kowa sanin muradin Allah madaukakin sarki a cikin littafinsa. Jim, kalamu sahaba, ana fasara alqur'ani da maganganun sahabbai radiyallahu anhum, ay da Allah karkata a gare su, lafiya ma zawul ilmi minhu, musamman ma ma'abota ilimi daga cikin su. Duk sahabbai suna da ilimi, sai dai abin da malaki nufi ma'ana masu ilimi mafi kololuwa kenan. Wal inayatu bit tafsir, wanda suke da kuma kulawa akan tafsiri, li'anna alqur'ana nazala bi lugatihim, domin qur'ani ya sauka da lugan su fi asrihim, kuma a zamanin su. Dal, kalamu kibari tabi'in alladhina i'tanaw bi akhdhi al-tafsir 'an as-sahabati radiyallahu anhum. Sannan kuma maganganun manya-manyan tabi'ai wanda suka ba da kulawa akan ɗaukan tafsiri daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, kamar irin su Mujahid da irin su Dhahak da sauransu. Ha, ma taqtadihi al-kalimatu min al-ma'ani ash-shar'iyyati wal lughawiyya hasb as-siyaqi, da kuma abinda kalmomin suka kunsa na daga ma'anonin shari'a da ma'anonin na lugan larabci gwargwadon siyaƙin zance yanda zai zo, shi ma ana fasara alƙur'ani da shi. Fa in ikhtalafa ash-shar'i wal lughawi, idan ka sami an sami saɓani tsakanin ibara ta shari'a da kuma ta lugan larabci, ukhidha bil ma'ana shar'i, sai a ɗauki ma'ana na shari'a kawai kyalin na lugan larabci, illa bi dalilin yurajjihu al-lughawi, sai inda dalili wanda ke rinja da cewa ma'anansa shine na lugan larabci. Mun fahimta? Zaka ɗauka hadisi ka karanta a yanda yake a lugar larabci, zaka fasara shi ba haka yake ba, amma sai ka fasaran shi kuma ga yanda yake daban. To wancan a ɗauki an fasara ne a cikin luga na shari'an larabci, shari'an musulunci, aka aje lugan larabci. To shine malai yake magana a nan. Mun fahimta? Shi yasa qur'ani ko hadisi ba ɗaukan shi dan ka iya larabci ka ce ka fasara, zaka samu matsala, zaka yi rakaka da yawa. الرابع, cikin abin shafi tafsiri na huɗu, anwa'ul ikhtilafi alwaridu fi tafsir al-ma'thur. Zamu ji kuma nau'ukan saɓani wanda suka zo a cikin tafsiri da ma'thur, ma'ana maganganun sahabbai kenan. Tarjamatul qur'an, ma'ana zaka ji wannan sahabi ya fasara qur'ani ya ce kaza ne, wani kai mai ce maka kaza ne, ma'ana nuna maka cewa akwai fassara da yawa akai matsala. الخامس ترجمة القرآن، ترجمة القرآن، تعريفها، لام تعريف ترجمة وأنواعها لنوع كانسا، حكما كل نوع لكما hukuncin ko nau'i daga cikin nau'ukansa. Khams, tarajim mukhtasara للمشهور مشهورين بالتفسير ثلاثة الصحابة واثنتان للتابعين. زامجي guda biyar daga cikin tarjamomi masu yani takaitattu wanda suka shahararru na tafsirin alqur'ani, guda uku daga cikin sahabbai, guda biyu kuma daga cikin tabi'ai, duk za mu ji. Aqsamul qur'an min haythu al-ihkam wat tashabuh, za mu ji karkason qur'ani ta ɓangaren cewa akwai muhkam, akwai mutashabih. Akwai qur'ani ayoyi wanda suke muhkamai, akwai wanda suke mutashabihai. Mawqufur rasikhina fil ilmi waz-za'ighina min al-mutashabih. Zamu ji kuma matsaya ta manya-manyan malamai akan alqur'ani ta ɓangaren mutashabih ɗin nan. Sannan kuma mu ji zantuttuka akan waɗanda suke karkatattu akan wanda suke bibiyan mutashabihin qur'ani, ba ruwansu da muhkami, ko kuma suna ɗaukar mutashabihi saboda su kawo matsala a cikin addinin Allah, duk za mu je shi.
At-tashabuhun haqiqi wa nisbi, za mu ji akwai shi ma haqiqi, akwai na nisbi. Al-hikmatu fi tanawwu'il qur'ani ila muhkam wa mutashabih, za mu ji hukunci abanan kai hikima akan me yasa Allah ya sanya alqur'ani akwai muhkam akwai mutashabih. Mawhum at-ta'arud min al-qur'ani wal jawab anhu wa amthilati min zalika, ma'ana abin da yake mai muhimmanci akan mai ta'arudi na alqur'ani, ma'ana a ce wani abu ya ci karo, da kuma ba da amsa akan sa, da kuma ba da misali akan haka. Ma'ana abin da ake ganin kamar sun ci karo, malam zai kawo sai ai bayani akai. Mun fahimta? Alqismu ta'rifuhu wa adatuhu wa fa'idatuhu, za mu ji yanki na ɓangaren ta'rifin sa da kuma me, da kuma adat da fa'idatuhu da fa'idojin sa. Na gaba ya ce alqisas, za mu ji kissoshi da Qur'ani zai ba da ko kissoshi da Alqur'ani ya kunsa, ta'rifuha da ta'rifinsa, wal gard minha, da kuma manufa akan ba da kissoshin, alhikmatu min tikrariha, da kuma menene hikima akan maimaita kissa. Zaga Annabi Musa an ba da kissan shi a wuri kaza, an ba da sura kaza, an ba da sura kaza, duka haka. Waqtilafuha fi tul wal qisri wal uslub, da kuma sabanin sa wajen mai tsawo ko rashin tsawo da kuma canjin uslubi. Zaka ji na an ba da shi ga yanda yake can ba inda yake. Sai na gaba ce al-isra'iliyatu, isra'iliyat ma'ana zantuka na isra'iliyat, abubuwan da aka ciro daga ahlul kitab kenan, allati uqhimat fi tafsir, wanda aka sanya su a cikin tafsiri, wa mawqiful ulama'i minha, da kuma matsayin malamai akan waɗannan isra'iliyat. Wani lokaci zaga wani malamin tafsiri ya ɗauko isra'iliyat sai ya sanya a cikin tafsiri. To za mu ji maganganun malamai akai. Ad-damir ta'rifuhu marji'uhu al-izharu fi mawdi'i al-idmari wa fa'idatuhu. Fana ad-damir shine damiri ko shine kaman kace wakilin suna. Ta'rifuhu ta'rifinsa, wa marji'uhu da marji'insa, wal izharu fi mawdi'i al-idmari, da kuma mai bayyana wuraren da aka yi idmari, wa fa'idatu da fa'idansa, wal iltifatu da kuma waiwaye, wa fa'idatuhu da fa'idansa, damirul fasli wa fa'idatuhu, damiri na fasli da kuma fa'idansa. Na'am. So abu na farko shine abin da shafi alqur'ani. Yanzu za mu magana kan ulumul qur'an ko? Shi ulumul qur'an ya ka ɗauke shi akan cewa laƙabi suna ne na darasi mai zaman kansa. Malamai suka ce ulumul qur'an, suka ce ilmun zu mabahith, ilimi ne ma'abocin bincike fi ma ya ta'allaq bil qur'an, ta ba ne safi mai alqur'ani, min haythu nuzulihi, ta ɓangaren saukan alqur'ani ko wa kaifiyatu nuzulihi, da yanda ya sauka da sauransu dai gaba ɗaya zuwa abubuwan da shafi alqur'ani gaba ɗaya. To wannan shine ilimi wanda shafi mai ulumul qur'ani kenan. To shi alqur'an din kamar na malai ɗauka ya ce alqur'anu fi lughati masdaru qara'a bi ma'ana tala. Ma'ana qur'ani a lugar larabci masdari ne na qara'a, ya karanta, ya ce bi ma'ana tala shine ya karanta, na samu tilawa ko au bi ma'ana jama'a, ko qur'ani ya ba da ma'ana qur'an a ce mai jama'a. Taqulu qara'a qar'an, kana cewa qara'a ya karanta, qar'an wa qur'anan duka. Kama taqulu ghafara gafran, sai ka ce gufranan. Fa'ala al-ma'na al-awwal tala, ma'ana na farko in muka ɗauka ma'anan lugha kenan sai zamo tala, yakunu masdaran bi ma'ana ismil maf'uli, sai zamo masdari ne da suna ma'anan suna ne maf'ul, ma'ana matlu kenan, abin karantawa. Ai bi ma'ana matlu, yawa gashi na ya ce ai da ma'ana mai matlu, ma'ana abin karantawa. Idan ka ce qara'a ya qara'u qur'anan, sai zamo kenan matluwan kenan. Wa alal ma'ana Thani, idan ya zama kuma akan ma'ana na biyu a ce jama'a, da aka ce qara'a sai zama ma'anan jama'a. Wa yakunu masdarun bi ma'ana ismil fa'il, sai zamo masdari da ma'anan sunan fa'ili. Duk wannan mun riga mun ji shi a cikin karatun Al-Ajurumiyya ko ai bi ma'ana jami', ma'ana ma'anarsa shine mai matattara, wanda ya tattara hukunce hukunce na ayoyin Alqur'ani mai girma. Li jam'ihi al-akhbari wal ahkam, saboda tattara wanda yayi na ba da labari da hukunce hukunci. Mun fahimta? Na mai taliki sai yake cewa yumkinu an yakunu bi ma'ana ismil maf'ul, kuma zai iya yiwa ya kasance da ma'anan suna mai maf'ul aidan har wa yau, ai bi ma'ana majmu', sai zamo kenan abu na ka tattara. Mun fahimta? Li'annahu jumi'a fil masahifi was sudur, domin Qur'ani an tattara shi a cikin me mushafai da kuma kirazan mutane sun haddace kenan, sai zamo kenan majmu'un fi madha fil masahif wa majmu'un fi madha fil azhanin nas. An had tattara shi a cikin mushafi kamar da muke gani ga shan Qur'ani da muke karanta ko kuma zamo wanda aka tattara a cikin mai zukatan mutane saboda wasu sun haddace ko. Na'am. Wal Qur'anu fi shar'i, Qur'ani a cikin shari'a musulunci, kalamullahi ta'ala, wancan maganar lugha kenan. Maganar lugha yana ma'ana matlu ko mu ce menene majmu' ko jami' a lugar larabci. Amma alqur'ani a cikin shari'a musulunci kalamullahi ta'ala shine maganan Allah madaukin sarki, almunazzalu ala rasulillahi wa khatami rasulihi wa khatami anbiya'ihi, wanda aka saukar zuwa ga manzansa sallallahu alaihi wasallam kuma cikamakon annabawansa alaihi musallatu wassalam, shine wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wani ke annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al-mabdu'u bi surati al-Fatiha, wanda aka fara shi da suratul Fatiha, al-maktum bi surati an-Nas, wanda aka cika shi da suran Nas, suratul Nas. Wannan haka wasu malamai suke abana, wasu kuma suna tamyizin sa su ce al-muta'abbadu bi tilawatihi, al-mabdu'u min surati al-Fatihati al-maktum bi surati ila al-maktum bi surati an-Nas, ma'ana wanda yake karanta shi ibada ne. Suka ce saboda hadisul qudsi ya fita daga cikin jerin giya. Mun fahimta? Duk da cewa da malin ya shi ma al-mabdu'u bi suratul Fatiha al-maktum bi suratul Nas shi ma me ya fitar da hadisul qudsi, saboda baka taba samun hadisul qudsi a cikin musafin Qur'ani ba. Mun fahimci wannan? Amma wasu malamai suna sa wancan saboda tamyizi, saboda shi ma hadisul qudsi magana Allah ne ko, amma sai dai ta ɓangaren ne ma'anonin da za mu dan yi bayani akan bambancin su. Sai malaika da ya ce inna nahnu nazzalna alayka dhikru, inna nahnu nazzalna alayka dhikra alayka alqur'ana tanzila. Allah ce lallai mu ne muka saukar da alqur'ani nan, sai zamo nahnu ɗin nan da inna da nahnu sai zamo lil uzma kenan, ma'ana Allah yana girmama kansa kenan. Mun fahimta? Allah shi kadai ne tilo, amma duk inda ya zo ya ce inna yana nufin girmama kansa, kuma domin Allah dama shi ne mai Ahlus sana, shi ne cancanta dama a yabe shi, to shi ma yana yaban kansa da kansa. Sai ce lallai mu ne muka sauka da alqur'ani gare ka saukarwa. Sai kuma ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, lallai mu mun saukar da shi alqur'ani da lugar larabci, la'allakum menene, la'allakum ta'qilun, da tabbacin za ku ji tsoron, za ku yi hankali. Ma'ana an saukar alqur'ani da lugar larabci da tabbacin za su yi hankali, saboda me? Su larabawa ne asali. Kaga mu kuwa dole sai ka zo ka koyi larabcin sannan ka san ma'anan abin da qur'ani ya kunsa. Mun fahimta? Saboda su a lokacin da an saukar alqur'ani larabawa ne su, ma'anonin sai wanda ya zamo ma'anar shari'a ne kadai ba su fahimta ba, amma duk abin da ya zamo yana ma'ana nan na lugar larabci za su iya fahimta. Wanda ke da ma'anar shari'a tana ba su san shari'a ba a lokacin, to shi ne sai manzo Allah ya musu bayani. Mun fahimci wannan? Na'am. To malamai suna bambanta tsakanin hadisul qudusi da kuma me, da kuma ayoyin alqur'ani. Ya za bambance? Suka ce shi daga cikin bambanci da za a samu na alqur'ani da hadisul qudusi, annal qur'ana munazzalan ko huwa kalamullahi lafzan wa ma'ana. Shi qur'ani magana Allah ne, lafazin da ma'ana duka magana Allah ne. Wannan shine qur'ani. Amma hadisul qudusi kalamullah ma'ana la lafzan, ma'ana magana Allah ne wanda yake mai ta ma'ana, amma lafazin na manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Lafazin manzo Allah sallallahu alaihi yayi ya ba da shi, amma ma'anansa daga Allah yake.
Mun fahimci wannan bambanci da farko kenan. Bambanci na biyu, annal qur'ana muta'abbadun bi tilawatihi wa anna hadith al-qudusi la laysa muta'abbadan bi tilawatihi. Qur'ani in ka karanta shi kana da lada ko? Shi kuma hadisul qudusi karanta shi ka bai ba da lada sai in kai aiki da shi. Kaga sai zamo kenan Qur'an kamar yadda manzon sallallahu ke cewa man qara'a harfan min al-Qur'ani falahu ashara. La qul alif lam mim harfan, ya ce falakinnal alif harfun wal lam harfun wal mim harfun. Mun fahimci wannan? Kaga kana karanta shi kana samu lada kuma bayan hadisul qudusi. Mun fahimta? Sannan annal qur'ana majmu'un fi madha? Fil masahif mabdu'u bi suratin min surati al-fatihati ila surati an-nas. Shi qur'ani an tattara shi a cikin mushafofi wanda ke an fara tun daga suratul nas zuwa me? Suratul fatiha zuwa suratul nas. Sai ya zamo shi kuma hadisul qudusi laysa kadhalik, ba cikin wannan. Kuna daga cikin abin da ke cikin mushafi, ba daga cikin abin da ke cikin mushafi. Mun fahimta? To wannan na daga cikin bambanci da malamai suka yi akan me hadisul qudusi. Wasu abubuwan suna da yawa, wannan dai shine abin da ya iya zo man a cikin tunanina yanzu, abin da malamai suka yi na bambanci tsakanin hadisul qudusi da kuma alqur'ani. Mun fahimta? Na'am. Wasu sun ƙara da cewa hadisul qudusi dole sai ka ce qala Allah, shi kuma qur'ani zaka kawo aya ba dole ka me ba, ba ka ce qala Allah kama qala Allah ta'ala ba, saboda ma maganar sa ne. Zaka yi cewa kamar da aya ta ce, ba tare ka ce kamar da Allah ya ce ba. An fahimta? Shi ko hadisul qudusi dole ka ce me kama qala Allah ta'ala fi hadisul qudusi, sai ka kawo. Duk suna daga cikin bambanci da wasu malamai suka sa. Na'am. Sai malai ce gaba ya ce wa qad hama Allah ta'ala hadha alquran alazim ko hadha alquran alazima min at-taghyir wa-ziyadati wan-naqs wat-tabdil haythu takaffala 'azza wa jalla bihifzihi faqala. Yake cewa hakika Allah ya kare, Allah madaukakin sarki ya kare wannan alqur'ani mai girma akan canji da kuma ƙari da kuma tawayewa da kuma canzawa, ta inda Allah ya karɓa da ƙarfinsa ya ɗauki nauyin, Allah mai girma da ya ɗauki nauyin kiyaye alƙur'anin da kansa, sai ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce lalle mu ne masu saukar da wannan ambato kuma mu ne masu kare shi. Kaga sai kira shi suna azzikr daga cikin sunan alƙur'ani ko ana ce mashi alƙur'anu, ana cewa mai alfurqanu, ana cewa alkitabu, ana cewa azzikr, duka su daga cikin mai sunan alqur'ani ne. To Allah ya ce mu muka saukar da zikir, ambato, wa inna lahu lahafizun, kuma lalle tabbas Allah ya ce mu ne masu kare shi, mu ne masu kiyaye shi. Mun fahimta? Shi yasa qur'ani duk wanda ya rubuta qur'ani da kuskure ana karanta za a ce wannan qur'ani akwai matsala, sai an ce a tattara a maida ma kamfanin suka buga. Wannan kariyar da Allah ya bashi ne. Mun fahimta? Nan da za ga an tattara a maida. Ko ka gani a cikin Qur'ani ke saukewa na waya, kaji an ce Qur'ani bai kama da kaza akwai kuskure, kuskuren shi yayi yawa, daina sauke shi. Mun fahimta? Saboda me? Allah takaffala bi nafsihi, Allah ya ɗauki nawan mai kare Qur'ani da kansa. Mun fahimta? Duk duniya ba wani zai iya rage wani abu na Qur'ani ko ya ƙara wani abu ko ya canza wani abu face sai Allah ya sa an gane. Mun fahimta? Wai wani malami in ya inganta daga cikin malaman kiristoci, to ya yi ilimi, ya ilimi, sai ka kaman musuluncin nan fa kaman abu ne wanda yake mai kyau. Sai ci to yanzu ya kamata yi? Sai ya ce to bari ya gani wai wanne wanda yake addinin Allah da gaske. Sai ya ɗauki Bible ya rubutu, ya yi ƙari, ya rage, ya yi ƙari, ya rage. Sai ɗauki Ƙur'ani shi ma ya zo ya ɗauka, ya ƙari, ya rage, ya ƙari, ya rage. Sai ya kai masu littafai. Masu littafan suna buɗe Qur'ani suna ɗan irin muraji'an nan kawai cewa wani Qur'ani na ɗauke shi ba za mu sai da shi ba. Ai Qur'ani nan na da matsala da yawa. Wai abana sai ka ce abanan Qur'ani nan akwai matsala, ka ga ma kamfanin suka buga shi akwai kaza, akwai kaza. Sai ya ce ɗaya. Sai ya ɗauki Bible sai ya kai masu sai da littafan Kiristoci. Kawai suna buɗe suka fara abin suka ce shikenan alhamdulillah, kawai ka fara saidawa. Sai ce a to wannan ya nuna cewa wannan Bible ɗin ƙarya ce. An fahimta?
Saboda Bible, kar ka ji an cewa Bible ƙarya ne, ka ce wato ana inkari at-Taura da Injila, ba shi ake inkari ba. Bible daban, at-Taura daban, Injila daban. Mun fahimta? Bible su suka sanya mu littafin suna Bible, bayan su Matthew da su Exodus da su Luke da su wane John sun zo sun ɓaɓata Bible din gaba ɗaya, sai ya zama sunan shi Bible, ya tashi daga Taura ko Injila. Allah ya kiyaye. To kaga wancan Allah bai ne ba, Allah bai alƙawarin da zai kare su ba, shi yasa ma aka caccanza su, aka ɓata su. Allah bai alƙawarin zai kare su ba, amma wannan Qur'ani har tashi alƙiyama, har lokacin da Allah zai ɗauki ilimin sa a doron ƙasa, lokacin Qur'ani na nan lafiyar sa lau, ba abin da yake canza alƙur'ani. Mun fahimta? Walizalika madatil qurun al-kathira. Malaka saboda haka ko zamunna masu yawa suka wuce. Walam yuhawil ahadun min a'da'ihi, babu wanda ya sami dama daga cikin maƙiyansa an yugayyar fihi, ya canza wani abu a cikin alqur'ani, aw yazida, ko kuma ya ƙare, aw yankusa, ko ya yi mai, ko ya rage, aw yubaddil, ko kuma ya canza alqur'anin ma, illa hataka Allah ta'ala sitrahu wa fadaha amrahu, face sai Allah ya me, ya buɗe mai labulan mutuncin sa. Mun fahimta? Kuma Allah ya wulaƙanta da al'amarin sa, sai an fahimce shi cewa wannan fa Qur'anin ba shine Qur'anin mu ba. Mun fahimta? Na'am. Sai ya ce wa qad wasafahu Allah ta'ala bi awsafin kathira. Hakika Allah ya siffanta Alqur'ani siffofi masu yawa. Mun ji abin shafi sunayensa ko? Qur'ani ya sunaye da yawa. Wannan mun an ambace wasu daga ciki ne, buga misali. Mun fahimta? Duk abin da ya zamo ya su sunaye da yawa a wajen Larabawa, me ya ka'idar Larabawa? Abu ne mai amfani ko abu ne mai tsoratarwa? A wajen Larabawa duk abin da ka ji suna da sunaye da yawa, ko dai zama mai yawan amfani ko mai yawan cutarwa. Mun fahimta? Saboda ka yawan amfani, yawan amfaninsa shi yasa za a samu sunaye da yawa, inda ko da ka ji sunan ka san cewa shine ake nufi. Haka kuma yawan cutarwan wani abu za a samu sunaye da yawa, saboda me? Da ka ji shi ka san shi ake nufi, saboda ka nisance shi kada ya cutar da kai. Yasa zaki yana sunaye da yawa a wajen Larabawa. To shi ma sifofin sai ce wa qad wasafahu Allah ta'ala bi awsafin kaseera. Hakika Allah ya sifata alqur'ani da sifofi masu yawa, tadullu ala izmatihi, domin ya nuni akan girman sa, wa barakatihi, da albarkokin alqur'ani, wa ta'siruhu, da kuma tasirinsa, wa shumulihi, da gamewansa gaba ɗaya, wa annahu hakimun ala ma qablahu min alkutubi, kuma cewa qur'anin nan shine mai hukunci akan littafan suka rigaye shi a baya, at-taura, injila, zabura da sauransu gaba ɗaya, dukka qur'ani shine mai hukunci akan su. Qur'ani na zuwa ya ce to a daina aiki da su, ya hukunci akan su kenan. Qala Allah ta'ala wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim, wal qur'an al-azim. Allah ya ce hakika mun baka sab'an min al-masani, ma'ana ayoyi guda bakwai min al-masani wanda ke yawan maimaita su ne suratul Fatiha kenan, wal qur'an al-azim, da al-qur'ani mai girma. Sai ya ce Allah ya ce kaga na ce wal qur'an al-azim, kaga qur'ani mai girma, kaga Allah ya sifanta shi da me, da girma kenan. Wal qur'anil majid, da kuma Allah ya ce qur'anul majid, Allah ya sifanta shi kuma da sifa mai huda ko da sauran sifofi masu yawa. Wa qala ta'ala kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, kaga sai Allah ya shi suna mubarak ana, liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab, domin ai dinga tintintini akan ma'anoninsa, domin liyadabbaru, kaga nan lamu ta'lil kenan, ma'ana me illan saukar alqur'ani, domin a dinga tintintini akan ma'anansa. Don malamai sun ce at-tadabburu huwa ijalatul fikri fi ma'anil qur'an, shine ka sanya tunaninka a cikin ma'anonin alqur'ani, ma'ana kana karantawa kana sanar abin da ke karanta, shine ma'anan tadabburi. Mun fahimta? Kana rikolin ma'anonin a zuciyanka. To domin liyadabbaru, kaga lamu ta'lil, a kiyaye wannan, saboda haka wanda ke karanta alqur'ani bai san ma'anansa ba, bai sami asalin illan da ya saka bashi qur'ani ba ma asali. Shine na farko, domin ayi tadabburin ayoyinsa, wal yatadhakkara ulul albab, domin kuma abota hankali su tintintini. Kai tadabburi, Allah ya ce kaza, ka san ma'anan, yanzu sai kai tintintini ka gyara abin da kake da shi na kuskure, ka je kai abin da ke daidai. Shine ma'anan alqur'ani. To kaga Allah ya kiyaye suna mubarak, kaga daga cikin sifofin Allah abanan alqur'ani ne.
Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Allah ce wannan alqur'ani, wannan littafi ne, kamar nan magana cewa cikin me sunan alqur'ani ko anzalnahu, mun sauka da shi, mubarakun, shi ma ne sifanta shi da albarka. Fattabi'uhu, Allah ce ku bi shi, kar ku bi son zuciyan kowa, kar ka bi malamin da ya saba alqur'ani ko kar ka bi mutumin da ya saba alqur'ani. Duk duniya wani saba alqur'ani bai kamata a bi shi ba. Fattabi'uhu, ku bi shi, wattaqu, kuma ku ji tsoron Allah, abin da ya ce ku yi ku yi, abin da ya ce ku bari ku bari, shine ma'anarsa. Domin at-taqwa an ya'khudha al-insanu wuqayatan bainahu wa bain azabillah, shine mutum ya riki kariya tsakanin shi da me, da azaban Allah. Shine kai abin da bintisalil awamiri wastinabun nawahi, da aikata abin da Allah ya ce ka aikata, da kun bar abin da ya ce ka bari, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ku bi shi la'allakum turhamun, da samun tabbacin za ku sami rahama. Kenan ashe idan mutane suna son sauƙi, suna son rahama, tausayin Allah a duniya, to su bi alqur'ani. To yanzu kuma rashin bin qur'ani shi yasa gashi nan ba a samun tausayin Allah din, yasa an sami sauƙi na me, na samun rahama Allah. Yasa yanzu ga jarabawoyi nan masu yawa, saboda mutane sun aje alqur'ani, sun watsa da shi gefe, karantawa kawai ake, harufan kawai ake raye ake gyarawa. Kaga maganar tadabburin ma babu shi, ba ta ma'ana ba ya yi tadabburi, bale ya zo a dabbaka shi wajen aiki, babu, kowa ta kanshi yake kawai. In kana saka tara jama'a yanzu, to a ce yanzu kana da wani kasuwanci ne, wani mutane suna ganin za su sami riba, su ma suka musharaka. Yanzu haka mutane kamar hauka, wala he kai tsari ma na ga dama. Mun fahimta, in dai kuɗi ne, amma abin shafi addinin Allah, wallahi ka je kai abin kaca. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Allah ya ce innal qur'ana innahu laqur'anun karim, cewa lalle shi alqur'ani mai karamci ne. Kaga Allah ya sifanta da karamci a nan ko, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Allah ya ce lalle wannan alqur'ani yana shiryarwa, kaga siffar shi mai yahdi, ma'ana hadi kenan ko mai shiryarwa, lillati hiya aqwam, zuwa ga abin da yafi daidai. Kenan in kana son ka zamo wanda yake kan daidai, ba kan bata ba, ba kan karkace ba, ba kan zalla ba, to ka zamo kana bin alqur'ani. Ya zaka na qur'anin kuma sai da hadisi dole, saboda haka san ma'anar qur'ani ba sai da hadisi. Wa zai fassara maka qur'anin? Lokacin larabci, in lokacin larabci akwai ma'ana shar'i wanda larabci bai fassara shi ba. Mun fahimci wannan? Ya za fahimce shi kenan. Dole han kuma ga hadisi da maganganun sahabbai da maganganun tabi'ai alaihim alaihi salatu wassalam, kuma rahimahumullahu ta'ala. Mun fahimci wannan? To saboda kaga wannan duk siffofin alqur'ani ne, siffofin alqur'ani ne wanda Allah ya siffanta shi da shi. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amsal nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Kaga yayi magana cewa an ba mu Qur'ani domin mu tadabburin sa. To sai Allah ya nuna mana cewa bar ku ji Qur'anin nan. Allah ce da mun saukar da Alƙur'anin nan akan dutse, ma'ana an saukar da Qur'ani domin dutse ya hukunci da shi, kamar aka saukar mana domin mu tadabburi mai hukunci da shi. Da an saukar mashi haka, ya ce la ra'aitahu khashi'an, da kaga dutse na cikin tsoron Allah, mutasaddian min khashyatillah, mai tsatsagewa saboda tsoron Allah. Allah ce wa tilkal amsal nadribuha lin-nas, irin wannan misalan fa muna buga su ga mutane ne la'allahum yatafakkarun, domin su tintintinin cewa Qur'an nan ba an baka ne domin kai wasa ba, ba an baka ne domin kai kulliya ka je kai tilawa ka sami wani kyauta na musabaka ba. A'a, ba an ba da Qur'ani domin ayi musa'a baka ba ne. A'a, an ba da shi ne domin ka karanta ka san ma'anar shi kuma kai aiki da shi.
Yawa, akwai wani bidiyo akan musabaka.
Na'am.
To, shi malamin ga abin da yake cewa.
Ba sai ka sa ba ka sa ka karanta bar me ya ce?
Eh, a shi da musabaka da saukan Kur'ani irin walima da sauransu. Shi abin da yake cewa ai kaman shi ya abin da yake magana na maulidi da ake da sauransu. To ai musabaka ma.
Ya shiga ciki ba?
Eh, yawa shi.
Ta ba wani sai kare shi kuwa. Ka fahimta?
Eh.
Idan da a ce musabakan misali, a'a mu ne nan za mu yi abu musaffa, karanta saboda gane haddin kai da abin nan, babu laifi. Amma a kawwana shi zama wani abin da a dinga yi duk wata, Ba. Okay, Malam Murtala kenan ko? Ka tsare shi kai baba yayi. Tsare shi haka na isa. Muna ɗauka. Mun fahimta? Yawa, shi dama illan musabaka ma wanda malamai suka kawo ka ce ko da ya halatta misali, to sai an kiyaye wasu abubuwa. Daga ciki akwai me? Akwai abin da ya shafi yi dan Allah. To shi kuma wannan shine matsalar ake samu. Inda yanzu misali za a dinga musabaka ba za a ba da komai ba, wallahi wani ba zai je ba. Wani ba zai je ba. Sannan kuma gashi yana kaure sosai. Suna akwai son kai. Domin misali 'yan Zaria da 'yan Kaduna da 'yan Kauru da 'yan Igabi da 'yan Birnin Gwari da 'yan ina ne, duk haka za ga kowa yana son 'yan ɗan garinsu ya ci. Saboda haka idan ɗan garinsu ya zo ya yi, za a yi wani kabbara yana za a ɗimautar da mutane cewa ya yi ƙoƙari kenan. So za su yi kabbara 'yan garinsu, 'yan Zaria su yi ɗan Zaria kabbara, 'yan Kaduna su yi ɗan Kaduna kabbara da sauransu misali. Dole daga cikin abin da aka samu a musabaka. Mun fahimta? To amma yanzu in ka kalla sai mutum ce maka wai ai baka da hada alqur'ani ne shi yasa mu musabakan ma tun ma tana na kauye ma muka yi ta lokacin ko 2005, lokacin da na fara musabaka kenan, lokacin musabakan ma tana ma na kauye kafin ta dawo na birnin kenan. Mun fahimta? To amma dai daga baya muka ga illolin sun yawa, yasa kawai sai muka bashi. To Qur'ani ba an saka domin a musabaka ba ne kawai. Kana da hada alqur'ani? Eh, ina da shi, shikenan. To karanta da al'umma shine mataki na farko abin da ke wajibi akan ka. Ba ka je kawai a gyaran kuskure kawai a wajen musabaka ba. Ko malamin ka da ya karanta da kai ka haddace alqur'ani ba zai gyara maka kuskuren ka ba. Sai na musabaka ne zai gyara maka kuskure? Ga wanda ya haddace da kai alqur'ani, ai shine farko da zai gyara maka kuskuren ka ko? To wannan shine. Saboda haka wannan shine dalilin saukar alqur'ani, domin mutum ya ji tsoron Allah ya dinga tintintini. Yasa Allah ce da a ce an saukar mu dutse da an ga tsoron Allah da dutse zai. Amma yanzu ana karanta mutum alqur'ani ya ce Allah tsaya ka faka wa'azan, wa'azin ya ishe ka. Ko ba ka ba? Ce da Allah malam ni kaga shi sa matsala da kai kenan. Kai ga dinga komai Allah ya ce manzo Allah ya ce, haka mutane suke cewa fa yanzu. Subhanallah. To kaga duk wanda yake wani mataki ya kai ya zama shedani. Ya zama asalin shedani wanda ba ya sa karanta mai alqur'ani a fassara mashi saboda mai abanna, saboda ya zama wa'azi a gare shi. Wa idza ma unzilat suratu faminhum man yaqulu ayyukum zadatuhu hadhihi imana. Allah ya ce idan aka saukar da wata sura daga cikin su munafikai kenan, akwai wanda suke cewa ayyukum zadatuhu hadhihi imana, wane daga cikin ku wannan sura na suka ta ƙara mashi imani? Sai Allah ya ce fa ammal ladina amanu, amma suka imani fa zadatuhum imanan, tana ƙara musu imani. Mun fahimta? Wahum yastabshirun, kuma suna bushara. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun, amma wanda suke a cikin zukatansu akwai ciwo, fa zadatuhum rijsan ila rijsin, sai ta ƙara musu datti a cikin dattin su. Wa matu wa hum kafirun, su mutu suna kafirai, munafikai kenan. Ma'ana Qur'anin bai ƙara musu komai. Haka duk musulmin da ba na ƙwarai ba, Qur'ani ba zai ƙara mai komai a zuciyarsa ba, sai dai bata. Saboda lokacin da ya ƙara ya karanta mai Qur'ani ki karɓa, ya ƙara mai nuna tsaurin taurin kansa kan Alƙur'ani. Saboda haka kaga zai zamo kenan ya ƙara mai halaka ne. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum, duk lokacin da suka karkace sai Allah ya ƙara karkatar zukatan saboda me? Ba za su imani ba. Allah ya ce wa uhiya ilayya hadha alqur'anu, amman wahayin wannan alqur'ani, ma'ana manzon sa ne yake ba labari kenan, li unzirakum bihi wa man balagh, domin in maku gargaɗi da shi da duk wanda ya isa zuwa gare shi Qur'anin. Ashe asalin Qur'ani domin ai gargaɗi da shi ne, ba da a karanta ai danki ba, a ce mu gidanmu muna duk maharta alqur'ani ne, amma kuma Qur'anin ba a ganin shi a aiki, aikin banza kenan. In kun fi kowa hada alqur'ani a gida amma ba aiki da shi, aikin banza ne. Saboda Qur'ani zai zama ko zai zama hujjatun laka ko ya zama alaika. Allah ya kiyaye. Yace fala tuti'il kafirina wajahiduhum bihi jihadan kabira. Allah ya ce kakkai da'a ga kafirai, Kuma ka yaƙe su da wannan alqur'ani jihadan kabira, yaƙi ne girma. Ma'ana idan mutum ya zo maka da wani abu na me na bata, ka ɗauko qur'ani ka karanta ka ce masa na bata ne, kai jihadi, kamar jihadi kenan ko? Kamar kai ma mu ce maka me, kai jihadi da yan bid'a da wani alqur'ani da duk wani mai son zuciya. Da ya kawo son zuciya shi ka ce qur'ani bai ce mana ba, ga abin alqur'ani ce. Yasa ake son mutum ya haddace alqur'ani san ma'anansa. Ka huta. Duk inda ka kawo wani abin da ke ya ci karo da qur'ani zaka kawo shi kai watsatsa da shi, shikenan ka gama. Ka kai jihadi, jihadi mai girma kenan da alqur'ani. Allah ya kiyaye. Allah ya ba mu ikon yin amfani da wannan abin da muka karanta. Ina ga sai mu tsaya nan ko? Ya kai minti 40. Insha Allah idan muka zo sai mu zo wani mataki na daban insha Allah. Saboda haka ƴan uwa mu dage. Wannan Qur'ani da kake gani baka da abin da yafi shi cikin littafin duniya gaba ɗaya. Baka da shi. Duk duniya ba mu da littafin da yafi mana Alqur'ani. To ya kamata kuma mu dage. Mu dage sanin ilimin Qur'anin tun daga qira'a da sanin ma'anoninsa, sannan kuma sanin uluminsa wanda muke karantawa yanzu, wajibi ne akan mu dage saboda wannan zamani na fitina ne. Idan baka san shi ba za a yi maka sakiya da ba ruwa ake cewa ko? Babu ruwan ciwo a jikinka a yi maka sakiya, kaga an maka an ji maka ciwo kenan. Amma lokacin da mutum wani ciwo ya dame shi yayi ruwa a jiki, kaga da an mai sakiya ana sa ran ka yi samun sauƙi sauƙi ko? Allah ya kiyaye. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.